كان بما تعملون خبيرا.
Wallahi Allah ya kasance masani da abin da kuke aikatawa.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Waɗanda suke zaune na daga muminai ba su je sun yi jihadi ba, ba mu abuta rashin lafiya ba, ba za su yi daidai da su da mujahidai wanda suke jihadi a cikin taimakon addinin Allah ba, suke jihadin nan da dukiyoyinsu da rawukansu.
فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة.
Lalle Allah ya fifita waɗanda suke jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu, ya fifita su akan wanda ba su yi jihadin ba a cikin darajoji.
وكلا وعد الله الحسنى.
Amma fa kowanne Allah ya musu alƙawarin aljanna.
وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Allah ya fifita waɗanda suke jihadi da rawukansu da dukiyoyinsu akan waɗanda suka zauna a gida, ya fifita su da lada mai girma.
درجات منه ومغفرة ورحمة.
Darajoji daga gare shi da rahama da gafara daga gare shi.
وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ya tabbata mai yawan gafara mai rahama ga bayinsa.
إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم.
Wallahi waɗanda mala'iku sai karɓi rawukansu suna masu zaluntar kawukansu don sun zauna tare da kafirai, sannan ba su fita sun hijira ba.
قالوا فيم كنتم؟
Suka zo suka ce, me yasa kuka zauna a cikin wannan gari ba ku fita kun hijira ba?
قالوا كنا مستضعفين في الأرض.
Suka ce sun kasance raunana ne su a doron ƙasar Makka.
قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟
Suka ce musu, ai ƙasar Allah ta kasance mawadaciya, me yasa ba ku hijira ba zuwa gare ta?
فأولئك مأويهم جهنم.
Waɗannan jahannama ce makomarsu.
وساءت مصيرا.
Jahannama ta munana makoma.
إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا.
Sai dai raunana daga mazaje da mataye da ƙananan yara waɗanda ba sa samun dabarar fita su bar Makka ɗin su zauna tare da kafiran a wannan hali. To waɗannan su ne masu hanzari a gurin Ubangiji.
نعم، فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم.
Waɗannan ana ƙaunar Allah zai yi afuwa gare su.
وكان الله عفوا غفورا.
Ya tabbata mai afuwa ne mai gafara ga bayansa.
ومن يهاجر في سبيل الله، ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا كثيرا وسعة.
Wanda yake nufin yin hijira a cikin taimakon addinin Ubangiji zai samu gurin hijira mai yawa da arziki mai yawa.
ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله.
Wanda kuma ya fita dan yin hijira zuwa Allah da manzansa alaihi salatu wasalam, yana kan hanya sai mutuwa ta riske shi, bai je inda yake so ya je ba, amma kuma niyyar nan tasa ta fara aiki domin ya fara tafiya zuwa hijirar da zai yi. To wannan Allah ya ce ladansa ya tabbata nan ga Ubangiji.
وكان الله غفورا رحيما.
Ubangiji ya tabbata mai gafara mai rahama gare shi.
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.
In kun tafiya a doron ƙasa, to babu laifi in tafiyar nan ta kai ƙasuru, to sai ku yanke daga sallolinku, mai raka'a huɗu ku mata raka'a biyu.
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Idan kun ji tsoron kada kafirai su fitince ku.
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Amma sallar kasuru sai idan mutum ya taka abin da ya kai adadin kilomita 48. Kilomita 48, ba mil ba, kilomita shine wanda yake daidai da mil ɗin, dan shi mil ya fi kilomita tsawo. Wanda ya zama tafiyar ta kai haka, sannan kuma akwai wahala tare da tafiyar, to zai iya wato yin kasuru a cikin sallah, kuma zai iya sha ko da a cikin Ramadanu ne. Amma fa abin da ake magana a kai, ko da Ubangiji subhanahu wataala Allah ya ce ya ba da damar a sha a cikin Ramadanu in tafiya ta kai kasuru, amma tafiyar da ya zama akwai wahala a ciki shine aka yadda a sha. Tafiyar da babu wahala a ciki, ba wata jijjiga a ciki, ba wata damuwa a ciki, waɗannan lokaci ne kankani, musamman yanzu da Allah ya kama lokacin sauwaƙe tafiya, ko a mota ko a jirgin sama. A mota za ka je Zaria ko za ka je Kaduna, wuri ne ɗan guntu. Da Allah motar nan ta kamar mota ce ta hutu, akwai asbabun raha a ciki, akwai ba jijjiga, ba wahala, ga sanyi, ba zafi, ba iska a ciki. To kaga akwai sauƙi a ciki. Ko jirgin sama ne ma, tafiyar da za ka taya kilomita 450 ka yi ta a cikin minti 45. To duk irin waɗannan Abinda Allah yake cewa wa an tasumu khairul lakum. Ku yi azumi a halin da ya zama azumin ba zai wahala ku ba, ko da akwai hukuncin tafiya, duk da ya halatta, amma a yi azumin shi aka fi so.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
Amma ita wannan na gani da azumi kenan. Amma ita kasaro in dai ta kai wannan kilomita 48 din, ko da wahala ko ba wahala za ka yi kasarunka. Ko wahala ko ba za ka yi kasarunka. Komai kusancin tafiyar, in dai ta kai 48 ɗin nan, to shikenan za ka yi kasarunka. Na'am.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم.
In ka kasance tare da su ya sallallahu alaihi wasallama a halin tafiya ko kuna cikin fagen yaƙi, in za ka yi sallah ta wani ɓangare daga cikin sahabban naka su zama tare da kai, su sallah tare da kai raka'a ɗaya, sannan ka zauna ka jira su su ƙarasa ɗaya da kansu, sannan kuma waɗancan na biyu su zo tare da kai ka ƙarasa wadda kai ta biyu ce a tare da kai, su kuma ta farko ce tare da su, su ƙarasa ta, su ƙarasa ɗaya da kansu. Salatul khawfi kenan, haka ake yinta.
Na'am.
Waɗanda ake yin ta farkon da su, to su kuma suna tare da shugaba alaihi salatu wasalam ko suna tare da limami suna yin sallah. To waɗannan da ba a fara sallah su suna can suna gadin abin da zai je ya zo da makamansu a baya. To idan waɗannan suka samu raka'a ɗaya tare da liman, to sai su ƙarasa ɗaya da kansu, su ɗin makamansu kuma sai su koma, sai waɗannan su zo, su suna gadin waɗannan ɗin kuma su ma sai su samu ɗaya tare da liman, liman ya ƙarasa kuma su ƙarasa da kansu.
فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Haka ake yin sallar. Amma kuma duk wanda za su zama su ne suke gadin, to sai su riƙi makamansu, su taka tsantsan makamansu a hannunsu suna gadin waɗanda suke yin sallar.
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة ميلة واحدة.
Domin kafiran sun yi gurin a ce ina ma sanda kuke sallar nan ku rafkana ga barin makamanku da kayanku, su zo su yi zafi, su zo su yi wata kai abin nan farmaki a kanku, su share ku baki ɗaya.
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم.
Babu laifi gare ku in kun kasance akwai cuta a cikin a tare da ku ko kuna cikin halin rashin lafiya, ku ajiye makaman nan naku, amma ku yi takatsantsan da abokan gaban ku.
إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Wallahi Allah ya tanadi azaba mai wulakantarwa ga kafirai.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
Idan kun yi da sallar nan taku sai ku ambaci Allah, ku ambace shi a tsaye, sannan ku ambace shi a zaune, ku ambace shi kuna kan kuyaɓunku.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Amma idan kun nutsu to sai ku tsaye da sallah irin yadda aka ce ku yi ta, ba a cikin salatul hafi din ba. In kuna cikin tsoro to an nuna muku yadda za ku yi. Wasu suna gadin wasu, sannan wasu kuma su wanda ake gadin su ma su je su gadi, wanda suke gadin su zo su yi sallah. To amma idan an samu aminci kuma sai a sallah irin yadda ake yinta.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Domin lallai sallah ta kasance littafi ne, wato sallah ce, sallah abu ne mai lokaci kayyadadde. Mutum ba zai ce sai sanda ya ga dama zai sallah ba. A lokacin da ake so, mutum cikin muhtarin lokacin nan ake sa a dinga ba da sallah farilla. Waɗanda suke magabatan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda baiwa sallah muhimmanci da kiyaye lokacinta, an ce akan samu wanda suke kamar misalin makeri zai zauna da guduma a hannunsa, ga ƙarfe na dukan ƙarfe, ya daga karfen nan aka ce Allahu akbar, sai ya jefa guduma ta baya, ba zai ƙara duka ƙofar nan guduman nan akan ƙarfe ba. Ina gani ya shiga cikin lokacin Ubangiji. In abinci suke ci, an ce Allahu akbar kuma jan abinci, sai mutum ya tashi sai a je a shirin sallah. Ba a barin sallah ta wuce muhtarin lokacinta. To shine abinda kuma wato babu abinda ake samun kusantuwa zuwa Allah da shi fiye da kiyaye wato fara'idu, abinda yake na farilla a kiyaye shi. Wato ba abinda ake samun kusanci zuwa Ubangiji da shi ta kan fiye da wannan abin. Farilloli, a kiyaye farillai sosai irin yadda ya kamata, a ba da su yadda ya kamata, to sai a fi samun shiga zuwa Allah nan da nan. Sannan kuma a ƙara da nawafil ɗin.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم.
Kada ku rauni a cikin kamo waɗannan mutane. A dagar Uhudu ne manzo Allah ya ce a je a kamo masa waɗansu daga cikin kafirai. To sai sahabban suka ce ai suna fama da miki, tafiya a ce a je a kamo wanda suke sun tsere, kuma ga miki ga zafin ciwo. To shine Allah ya ce ya manzo Allah zai ce da ku ku je ku abu sannan ku je kuna jin zafin miki.
إن تكونوا تالمون فإنهم يالمون كما تالمون وترجون من الله ما لا يرجون.
In kun kasance kuna jin zafin miki, su ma kafiran suna jin zafin miki irin yadda kuke jin zafin mikin nan. Sannan ko kuna ƙaunar abin da su ba sa ƙauna daga Allah, shi kuna ƙaunar ku samu nasara, ku samu ganima, ko ku samu shahada, ku samu aljanna. Su ku ba su da buƙatar wannan, ba su da wannan alƙawarin.
وكان الله عليما حكيما.
Ya tabbata masani mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أريك الله.
Ita ma wannan irin waccan ce, tana nuna adalcin musulunci, irin yadda Allah subhanahu wataala ya ajiye diraku na adalci a cikin komai. Domin wannan ta sauka sannan wani daga cikin sabon shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai na ɗaya matu ɗan Ubairika, ya zama ya sace wani silke. Da ya sace wannan silke, sai je ya ɓoye wannan silke a gurin wani Bayahudi da zumma cewa idan magana ta lafa sai ya ɗauki wannan silken ya amfani da shi. To garin yaya sai aka bankaɗo magana, ina silken nan, akwai silke mai kama kaza, mai kama kaza, ba a gan shi ba. Yana ina? Ana can ana bincike, ana bincike, sai aka sami silke a hannun Bayahudi, ana kiransa Zaidu As-Samin. Ana ganin wannan silke a hannun Bayahude, shikenan sai shi Ɗaimatu da ba'azin wasu sahabbai sai suka ce ai dama wannan Bayahude shi ya sata, wanda Allah ya san Bayahude nan ba shi ya sata ba, shi bai ma san abin nan na sata ne ba, kawai an kai masa ajiya ta bayyana kuma an ce shi ne ya sata. To wannan shi ne abin da ya fito fili. Shikenan sai yan uwan Ɗaimatu aka ce to a je a samu shugaba sallallahu alaihi wasallam a roƙi alfarma, a ce ana son Annabi alaihi salatu wasalam a yi yar gida, wato a san yadda za a yi, a yi babban kiya, a ce Bayahudan na shi ya saci wannan silke, bayan kuma Allah ya san abin nan ba haka yake ba. To akan wannan ma sai aya ta sauka. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sani fa hakika mu mun saukar maka da wannan alqur'ani ne dan ka yi hukunci da shi tsakanin mutane da abin da Allah ya sanar da kai na gaskiya.
ولا تكن للخائنين خصيما.
Kar ka zama mai jayayya, mai kariya ga wanda suke ha'inai, wato masu ha'inci. A ga irin gaskiya da ishara zuwa adalci na alkur'ani, waɗanda suke abin nan an san ko su wane ne, sahabban manzon Allah ne alaihi salatu wasalam. Amma wannan abin da suka yi, saboda haka Allah ya sai kalmar ha'ini da akan su a wannan hali. Saboda haka idan gaskiya ta zo, Allah baya kowa kara, kawai faɗin ta ake. Kar ka zama mai jayayya, mai kariya ga wanda yake waɗanda suke ha'inai, kar ka yi haka. To annan ne kullum muke tambihi kan masu harkar ilimin, masu harkar lauyanci, da waɗanda suke ƙoƙarin su je su kare mai laifi. To sanda duk za a kare wanda za a kare, idan mutum zai wannan, Allah ya kaddara wannan sana'a sa ce, lallai ya dinga tabbatar da cewa kada ya je ya lauya akan wanda yake bashi da gaskiya. Kai lauya akan wanda yake mai gaskiya, ka taimaka masa a tabbatar masa da gaskiyarsa ya samu kuɓuta. Amma wanda ka san ba mai gaskiya ba ne, kar ka yadda ka je ka ce ka zo ka kare shi. In ka tashi garin kare mai gaskiya, to za mu ji abin da Allah zai ka kare mara gaskiya, za mu ji abin da Allah yake faɗa wa mai kare mara gaskiya. Kuma duk lauyan da ya ce ya zo ya tarayya da mara gaskiya akan ya kare shi, to ya yi tarayya a wannan laifin shi ma. Ran da Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi akan abin da ya shi ma lauyan nan sai ya zo, ai kai ma ka zo ka ba shi kariya, ka zo ka fitar da shi ya ci gaba da wannan abin da yake. Yanzu duk abubuwan nan da suke faruwa akwai gudunmuwar waɗannan ɓata garin lauyoyi. Dan ba dukkaninsu ne, waɗansu ne daga cikin su suke wannan abu. Akwai na gari, akwai na Allah. Akwai wanda yan sun san abin ba mafita, ba gaskiya, ba sa shiga. Amma akwai wanda su kuma sana'a su kenan, in dai za a ba su kuɗi, to duk laifin da zaka za su goyi bayan ka, za a yi dabara a san yadda za a fito da kai. Saboda haka sai ka ga mutum ya je an kama shi ya yi satan mutane, ko yana ɗan fashi da makami, ko ya yi kashe-kashen kai, an je an kai shi, kowa ya san mutum wannan an tsare shi yana ƙarƙashin tuhuma, sai ya gan shi a fili ya fito yana yawo cikin mutane. Da ana samun irin wannan abubuwa. To wannan yana cin abin da yake hargitsa zaman lafiya a ƙasar mu. Ya kamata lauyoyi su tsoron Allah, kowa ya san makomarsa, ya san Cewa wannan abin da yake akwai ran da Allah zai masa tambaya akan abin da yake. Da lauyoyi da alƙalai da masu jami'an tsaro duk suna da nauyi a cikin wannan abin da Allah yake faɗa. Kowa ya tsaya ya duba ya ga abin da zai iya yi wanda zai samu fita gurin Ubangiji.
Wasu.